Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Kaji shirin Labarina, shiri babban zance, zo ka ji sirrin zuciya, shiri daga wani. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Sunana Abdulkarim Ibrahim Ishaq Sallari, wanda aka fi sani da Abdul Maizanci. Za ku saurari shirin Labarina tare da ni, ni ma fa ina tare da ku. Zo mu haɗe a guri guda domin sauraron wannan shiri. Masu mu, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma sannunmu da sake saduwa da ku ta cikin wannan sabon shiri mai farin jini, abin alfaharinmu, ɗaya tilo tamkar ga dubu, shirin Labari na kenan. Kai daga ji ka san cewa wannan shiri, shiri ne wanda ya zo da abubuwa cakwalkwali da sambaɗewar abubuwa wanda kai kanka kana ji ka san cewa ba sauƙi a harkar. Amma dai idan kuka biyo ni fa za ku sha labari. Wannan shiri, shiri ne wanda ya samu sahalewar gogaggun ma'aikata na wannan gida. Ma'ana fa tashar White Blood nake nufi, ba wata guri daban ba. In ka ji labari na to daga tashan mu ne, ba daga wani guba. Wannan shiri zai ringa karɓar baƙoncin baƙi daga gare ku kuma abota sauraron wannan shiri. Amma fa musamman masoya ma'abota tsinkar fure. Na san za ku yi tambaya, me yasa na ɓangaranci? A to ai kowa ma yana soyayya ai, ko ba haka bane? Kaga wata can sai wani wannan, to ke ma kina yi, ba shi kenan ba. Na nuna. Wannan shiri, kamar yadda na faɗa muku, zai ringa karɓar baƙonci daga gare ku. Ku zo ƙafa da ƙafa, ku zo wannan cikin gida, ku ba mu labarin ku da kanku, ko kuma ku rubuto mana wasiƙa. Wannan shi ne mafi sauƙi, amma faɗan taƙaitacce, domin mu da kanmu za mu karanta, mu tsefe, mu rege, jama'a kuma su ba ku shawara akan abubuwan da ya faru da ku na rayuwa. Don abubuwan na soyayya, musamman ma na wannan zamani, ya canza ba kamar da ba. Sa'an nan masu sauraro, ku kuma waɗanda kuke gidajenku, ku fa sani akwai shawarwari da ya kamata ku ba wa ‘yan uwanku waɗanda suka shiga wannan cakwalkwalin cakwakiyar sambaɗewar soyayya. Domin me? Gyara kayan kafa baya taɓa zama sauke maraba. Ai wannan maganar Hausa ce ai, kuma kuma kun san da wannan. To mai sauraro, yau dai ba zan muku ƙarya ba wallahi. Yes, in na zo ma ina wani zance kar ku zaci wani abu ne a yau, ba ƙarya, maganar gaskiya ba mu da baƙo, amma fa sun turo mana da wasiƙa. Rubutaccen saƙo wanda kai da kanka in ka ji sai abin ya daɗa ka da ƙasa, ya rikirkita ma hankali, ka shiga cikin ɗimuwa da damuwa. Kai ina jin mafan aka ce ka ba da shawara sai ka rasa ta inda za ka kama. Domin abubuwan ni kaina na fahimci cewa ba sauƙi. Masu sauraro, kada a gaji da ni. Ku fa sani, bayan fa wannan wasiƙar, muna buƙatar shawarwarinku domin me? Domin waɗanda suka zo suka kawo mana wannan labari sun yi haka ne domin ku da kanku ku ba da shawara wacce za ta zamo silar gyara musu hanyar da suka bauɗe tun a fari. Ko da yake, ai daga gare ku su suka fito, kuma kuma kun san me ake yi bacin an ba da labari. Don haka ku ci gaba da sauraron mu a cikin wannan shiri na Labari na, domin mu ci gaba da sambaɗo muku labarurruka masu daɗi, ababen tausayi, ababen nishaɗi. Kai wani zubin ma fa sukan iya baka haushi. Ta yanda za ku saurari labarin dan hanna hango wasu ga su can suna ta kace na ce suna waye wannan ya dame mu da surutu. Wallahi ni ba gurjejiyar murya ce da ni ba. Siriri ya ce amma kamar gwanda fa, ya zama gwanda akwai zaki. Ha? Ko ba haka bane? Na irin taku ce irin ta kamar alawa goriba ɗin nan, ba ni daɗi. To, ku dai saurare ni, na ɗan baku ku ɗan shakata kaɗan. Za mu dawo mu saurari wannan labarin da na zo muku da shi.
Soyayya za ki bani in baki, fata kawai nake na aure ki, to ki yarda na zo gida na kalle ki.
Barkanmu da dawowa. To ga labarin fa ya danno kai. Ni dai sunana Aisha, ‘yar asalin garin Birnin Kudu da ke jihar Jigawa. Na kasance mace kyakkyawa, son kowa ƙin wanda ya rasa. Ko ƙawayena ma suna min laƙabi ne da Pretty, ma'ana kyakkyawa. Ni ma abociyar chat ce a Facebook. Babu abin da na sa a gaba a wannan lokacin sama da gasawa samari aya a hannu. Kama daga na Facebook ɗin har izuwa waɗanda suke biyo ni har cikin gida domin su ambaci suna sona. Iyayena sun sha yi min magana akan na fidda miji na yi aure, amma ina, kyauna yana ta ruɗana. Na kasa gane cewa iyayena sona suke, baƙi na ba. Duk kuma da kasantuwar a lokacin ina da shekaru kimanin 22 a duniya. Kai can wannan rayuwa. Bari ku ji kaɗan daga cikin labari na tsakanina da Jamal, ɗan asalin garin Adamawa. Jamal mutumin kirki ne, ya so ni matuƙar so. Mun shafa sama da shekara guda muna chat da shi, kana a ɓangare guda kuma muna waya da shi. Kaga kenan chat da waya, amma fa ba mu taɓa haɗuwa ba. Soyayya ta yi ƙarfi a tsakaninmu, duk da dai shi ne yake so na, amma ni maganar gaskiya a lokacin kawai ji nake kamar na samu ɗan bebi, ma'ana abin wasana. Wata rana da safe, kimanin ƙarfe 9, Jamal ya kira ni, ya ce da ni yana hanyarsa ta zuwa gidanmu, ma'ana garin Jigawa. Can na ji ƙirjina ya buga da ƙarfi, amma ko a gabana, saboda na san ma ƙarshe abin da zan yi masa ba zai ƙara marmarin dawowa inda nake ba. Haka na ji wannan labarin kamar saukar aradu. Haka ya sa wayoyina gaba ɗaya kafataninsu na rufe su gaba ɗaya na tsawon kwana 3. Mai sauraro, wannan fa daman halina ne, da zarar ka yi ƙoƙarin zuwa gidanmu, ko da kuwa daga ina kake, zan ma haka. A ɓangaren iyayena kuwa, ashe su tuni sun gaji da irin abin da nake yi. Wata rana da yamma na dawo gida daga Islamiyya. Labarin da na ji shi ya yi bala'in ɗaga mini hankali, ya sa komai ya koma mini mara daɗi, haske ya koma mini duhu, zaƙi ya koma mini ɗaci. Kai a taƙaice komai ya zama ba daidai ba. Wai kun san me ya faru? Wanda na fi tsana a rayuwata, na tsani ko da kusan tata ya zo inda nake ma, shi ne wai aka sa rana ta da shi, wai wata 3 kacal. Ɗan uwana ne, ɗan uwan mahaifina. Mai sauraro, ko kai aka yi wa haka, dole sai jikinka ya yi sanyi, duk abin rayuwa ya canza maka. Na nuna ban yarda ba, amma gaba ɗaya iyayena suka toshe kunnensu, su fa ba ruwansu, sun yanke hukunci kuma dole ne sai na yi wannan aure, ko ina so ko ba na so. Haka rayuwa ta ci gaba da garawa, komai ba daɗi, duk da na nuna musu ba na so, ba na so, ina da wanda nake so, amma ina. Ƙarshe ma sai suka ringa bina da wani karin magana irin ta Hausawa, wai bakin alƙalami ya riga da ya bushe. To wai shi shin alƙalamin nan ba a iya mai da shi cikin tawada ya jiƙe? Ai zai iya koma kai har ma a mai da shi cikin ruwa. Har yau ina jin ɓacin ran wannan karin magana. Ina ma da na san lokacin da aka ƙirƙire ta. Da gaskiya sai na sa an ajiye ta a gefe an ɗau wata sabuwa, duk da dai ban cika mai iya tsara karin magana ba, amma da na ƙirƙira. In taƙaice muku labari, a yau wata na 8 da aure, amma zuciyata ta kasa rabuwa da wanda nake so. Saboda maganar gaskiya wanda nake so na haɗu da shi ne a Facebook, kuma kaddara ita ta haɗa ni da shi. Rabon da in so wani ɗa kamar sa na jima sai a kan shi. Haka muka ci gaba da hira da shi duk da kasancewa ta ina da aure, ta hanyar chatting, wani sa'in ma sai in kira shi ko kuma shi ya kira ni. Rayuwata gaba ɗaya ba daɗi a gidan mijina. Kai, zan iya ce muku zamana da mijina Bai fi zama sau uku ba tsakanina da shi a rayuwa. A fa cikin gidan nashi, kai murmushi na idan na ce muku ya taɓa gani, sai in muku ƙarya. Duk da dai ban sani ba ko in ina yi wa wani, shi ya gani. Gaskiya, ‘yan uwana masu sauraro, wallahi ba zan taɓa iya rabuwa da wannan saurayin ba. Sa'an nan kuma a ta ɓangare ɗaya, mahaifina ya tabbatar min da cewa matuƙar na bari mijina ya sake ni, to wannan shi ne ƙarshen sila ta haɗuwar kasantuwar tsakanina da shi ta matsayin jini ɗaya, ma'ana ‘yarsa. Ba zan ƙara komawa inda yake ba, har abada kuwa, sai dai in tafi wani gidan, amma ba nan ba. A tunanina fushin iyaye ba daɗi, ko ma ban ce a tunanina ba, haka yake a zahiri. Balantana kuma abin da na gani ne a idona, ga kuma wanda nake so, ga iyaye. Shin masu sauraro, wa zan zaɓa? Saurayin da ke Facebook, in bi soyayya? Ko kuma in bi shawarar iyayena, in ci gaba da zama cikin baƙin ciki da ɓacin rai? Da fatan za ku ba ni kyakkyawar shawara.
In na fito ke nake so ki bi ni, zan sha wuya sanda da ke ka bar ni, har so nake yi a cikin kira ni. Daɗi da wuya ya zamo kin riƙe ni, ba zan bari ba ga ni ki ji kunya.
Kun ji cakwakiya fa. Wai har wani ca take cewa wai tana gasa maza aya a to ni wallahi dai in gasa mata gori ba. Ba aya ba. Ya tabbeja. Lalle ma wannan yarinya. Ab, dan Allah ku yi haƙuri. Ko in ce ki yi haƙuri. Matar fa zan ce. Ai in na ganki ma na gaishe ki, ai anti ce ai. Masu sauraro, shawarwari ya rage gare ku. Sai ku biyo mu ta ƙarƙashin wannan labari, ku ba ta shawara akan abin da ya faru da ita domin ta san inda za ta kama ta tsira da rayuwarta. Ko kuma za ku iya biyo mu ta kan wannan namba domin ku turo saƙo a kan 09028244111. Bari in muku da turanci na san akwai turawa. 090 28 24 4111. Ko dai sai an yi da larabci ne? Wallahi ban iya ba. Sai an jima.
Kana cikin tunanina, daga ni wata bani so a ce ta kula ka nima.